أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين، وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Yau ina ɗauke ne da kira na musamman zuwa ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kiran da nake da shi shine, a matsayinka na shugaba, a matsayinka na musulmi, a matsayinka na wadda ake maka tsammanin adalci sama da wasu, to muna bukatar mu ga wannan adalcin a aikace dangane da malamin da aka kama shi bisa zalunci, aka masa ƙaryan ya zagi Annabi Muhammadu, shine Dr. Abdul Jabbar Nasiru Kabara, wadda alhamdulillah ya zuwa yanzu su kansu wadda suka haɗe masa kai suka ce ya zagi annabin, su ya su wasu da dama yanzu sun dawo daga wannan rakiyan abun. Kai, wasu ma sun ce a fito a sake shi. To yadda kake da bukatar a maka adalci, kar a ƙwace maka zaɓen da Allah ya riga ya baka nasara, to haka shi ma yana da bukatar ka masa adalci. Kuma wallahi ba zan yi kafara ba idan na ce babu malamin da ya sa aka zaɓe ka a duk faɗin Kano irin Malam Abdul Jabbar. Ba malami ba, babu wani mutum wadda ya sa aka zaɓe ka irin Malam Abdul Jabbar. Domin zan iya rantsuwa da Allah cewa duk mabiyansa kai suka zaɓa. To sun zaɓe ka ne don ka musu adalci. Da suna maka ganin azzalumi, ba za su zaɓe ka ba. So akwai bukatar mu gani a ƙasa. Ƙarya ne, sharri ne, ƙazafi ne, ƙage ne gare shi cewa wai ya zagi annabi. Kuma ina tabbatar ma da cewa ko da a ce wancan gwamnatin da ta ɗarke shi ne, da yanzu ta sake shi wallahi, saboda ta san ƙarya ne ita ma. To ya kai da ake maka tsammanin za ka yi adalci, shine har ya zuwa yanzu muke ganin jan ƙafa a tattare da kai. Kana so a ma adalci, ka yi adalci. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.